Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. To malama, mun miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu jaruma, masu kallon ki za su so ki gaya musu sunan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood.
Aƙalla ba a ƙasar ba za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta?
A gaskiya ban daɗe a wannan masana'anta ba, haƙiƙa dai shekara ta ɗaya a cikin wannan masana'anta.
Daga farawa ki zuwa yanzu shekara ɗaya, fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
A gaskiya ban iya misaltawa ba, zan iya sani ko guda nawa ne, amma na yi fina-finai.
Da yawa.
Ƙwarai.
'Yan waƙoƙin da ake na zamani ke ma kina yi ko a'a ke ba ki a cikin wannan abu?
Ƙwarai, ina yi, ina yi sosai ma.
To yanzu misali, wane jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a wannan masana'anta ta Kannywood, acting ɗinsa?
A gaskiya dai jaruman da tafi burge ni ita ce Aisha Tsamiya. Tana matuƙar burge ni ba kaɗan ba.
Tsamiya ce take burge ki kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ɓangaren maza fa?
A ɓangaren maza ai dole kuwa in zaɓi ubana mai sunan Adamu.
Zango kenan.
Ƙwarai ƙwarai.
Shine jarumin ki kenan.
Sosai.
To kin taɓa yin aiki da shi ne?
A'a, wallahi ban taɓa yin aiki da shi ba.
Kun taɓa haɗuwa da shi face to face?
No, ba mu taɓa haɗuwa face
To an ce kina waƙa ma audio, waƙa ta soyayya kike yi ko ta siyasa?
A gaskiya bana waƙa ta soyayya, sai dai in yi waƙa na naɗin sarauta da kuma soyayya da Siyasa.
Siyasa. To yanzu misali, ita harkar fim kin san kowa akwai abin da yake yi a cikinta, wani sound yake, wani makeup yake, wani costume yake, wata producing take, wani waye dai gashi nan. Ke iya acting kawai kike?
A ni iya acting kawai.
To yanzu misali, wani kin san yakan zo wannan masana'anta ta Kannywood don yayi suna, wani don ya samu kuɗi, wani don ya wa'azantar ya nishaɗantar. To ke a wanne kike?
Ni dai na zo ne sabida faɗakarwa da kuma
Nishaɗantarwa kenan.
Nishaɗantarwa.
Shi ne ya kawo ki kenan, ba neman kuɗi kika zo ba.
Ƙwarai kuwa, ba neman
Baki ɗauki harkar fim sana'a ba kenan ko a'a ke dai kawai wa'azantarwa kika zo yi?
Na ɗauke shi sana'a ce, amma kuma ai abin da yake raina shine in ilim burina kawai in ilimantar da Yawwa.
Ki ba da saƙo dai ga wani mai hali tamkar da yadda fim ɗin dai yake.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali, ku 'yan fim, amma yanzu misali kin san kin ce shekarar ki ɗaya da farawa. To ya kika yi da iyayenki wajen fara wannan harka ta fim? Sun yarje miki a lokaci ɗaya eh ki je ki, ko kuwa a'a sai da kika yi da gaske sannan aka yarda kika fara?
Iyayena ai ba su da wata matsala. Tunda dai ni na tashi na ce musu ga abin da nake so, suka ce to ba damuwa, duk abin da nake so in je in yi, amma sai dai su matsalan su ɗaya, ba su so in kauce Yawwa.
hanya.
Suka ce in ba zan kauce hanya ba to duk abin da Yawwa, Haka ne.
A je a yi ta tayi, Allah ya ba da sa'a. Kice ke baki samu matsala da kowa ba.
A'a, ban samu matsala da A'a, ban samu.
To ga 'yan uwa fa?
Kai ƴan uwa ka ai da kai ma ka san za a ɗan samu
Wani abin bai masa ba.
Ƙwarai kuwa. Wasu za su ce ka tafi iskanci, wasu za su ce ka tafi waye, maganganu dai ga su nan.
Eh, alhalin kai zuciyarka ba haka take ba.
Dai kawai dai Allah yawwa.
Allah yana kallon ka ma duk abin da kai.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ki ce da ke matsalar ki kawai ga 'yan uwa ne kika ɗan samu matsala, wani bai yarda da abun ba a cikin su.
Gaskiya na samu matsala gun ƴan uwa sosai. Ko yanzu maganan da nake maka ma wasu suke suna cewa a ina can Kano ina iskanci ne da sauransu.
Eh.
Ba za su taɓa gane abin da nake yi ba. Sai Allah ne kawai ya fi sani, kuma sannan da iyayena da yardarsu.
Eh. Eh.
Ina tare da addu'o'insu.
Gaskiya ne, duk inda kake ko Allah zai kare ka, duk sharrin mutum sai dai ya koma masa ka.
Ƙwarai kuwa. Insha
Ko ba haka ba, tunda akwai addu'ar iyaye kuma komai aka yi da yardarsu da amincewarsu ake yi.
Haka ne.
Suna ba da gudunmawarsu su ma ta addu'a, ko ba haka ba? To yanzu wane saƙo za ki tura ga masoyanki, iya masoyanki har da maƙiyan ma?
In Allah ya yarda. Saƙon da zan tura ga masoyana dai kawai shi ina musu dai fatan alkhairi.
Eh.
Sannan kuma ina son a bibiye mu a wannan gidan TV mai
DZ Hausa TV.
A ci gaba da kallo.
Dan za a ga abubuwan ki da dama a cikin wannan tasha.
Insha Allahu.
To yanzu misali, a ƙawayenki ba wanda kika samu matsala da su na gida?
A ƙawaye ka ai ana ma kan samun matsala ƙawaye ba. Sai dai kawai abin sai dai addu'a.
Sai dai Allah ya kiyaye ya kare duk sharrin mai sharri Allah i kariya.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali, a cikin fina-finan da kika, wani fim ne kika sha wahala a aikin? Kin sha wahala a aikin.
Gaskiya fim ɗin da na sha wahala a ciki.
Kuma wanda ba za ki taɓa manta da wannan wahalar da kika sha ba.
Ah, to gaskiya fim ɗin da na sha wahala a ciki, ina wannan fim da aka yi a wannan na su Rahama Sadau, Mati a Zazzau. Mun sha wahala. Ba dai a cikin fim ɗin ba ka, amma kamin a zo a yi sinasinan mu mun sha wahala sosai, don haka shi ba zan taɓa manta da wannan.
Fim ɗin Rahama Sadau da ke a ciki, Mati a Zazzau.
Mati a Zazzau.
Wani role kika taka a cikin fim ɗin Mati a Zazzau?
Kai, kai ma mai tambaya akwai ka da nema. Eh to, fim ɗin Mati a Zazzau shine ma zan iya cewa fim ɗina na biyu. Kuma a wajen da na fito irin 'yan matan dandali dai, kuma abun ya burge ni, duk da dai ba wani role na taka a ciki sosai ba, amma dai gaskiya na ji daɗin fim ɗin, ya burge ni sosai. Yanda ya haɗa jarumai a ciki.
Kamar su?
Kai, jaruman da ya haɗa ga Sani Sadiq Sani, su Adam A. Zango, su Dija, wannan mawaƙiya na Nigerian abin nan. Mawaƙiyan Turanci, da su Rahama Sadau da sauransu, su Fati Washa da sauran da ba zan Wallahi.
Ga su nan dai rutututu. Ke ce ke ma da kin taka rawar, kin shiga tsakiyar jarumai kenan.
Na shiga tsakiyar jarumai.
Ya kika ji a ranki a wannan lokacin kika ga Adamu, ga Sadiq, ga Rahama Sadau a gabanki, ya kika ji a ranki?
Wallahi daɗin da na ji sai Allah ne kawai ya fi sani ba.
Allah.
Wallahi ina jin kaina lokacin nima.
Ke ma lokaci. Ke ma kina ji a ranki lokaci ne zaki.
Wallahi insha Allah.
To Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka da girma.
Ya Allah.
Allah ka ɗaga tauraro.
Amin, muna.
Duk inda aka baka zaga a ce la ga Rahama. To Allah ya yarje ya amince.
Amin ya Allah.
To yanzu mun gode sosai, ki ƙara gaya masu kallon naki sunanki.
A'a. Kamar yadda na gaya muku a farko dai, suna na Rahama Adam, jaruma a masana'antar
Kannywood mai tasowa ko?
Insha Allah.
To Allah ya bada sa'a.
Amin ya Yawwa.
Mun gode sosai. Wannan hirar mu da ta kasance kenan na wannan satin da jaruman mu Rahama Adam. Ita ma jaruma ce a cikin jaruman mu na Kannywood mai bada gudunmawa ita ma 100% a wannan masana'antar. Mun gode sosai da kallon tashar DZ Hausa TV. Ku kalla bacin kun kalla, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode sosai.
Thank you.
Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai da sosai.
Sarai ba zan bar ke ba, yarin tsiya mai san ka so shi ƙarshen zance ba wuya yayi ba. Ah, la la la, azumi, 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 azumi. Kai ku daure mutane ku yi azumi, lokacin ibada ne an yi lamuni. Wanda na yi wa laifi zan so ka ya ni da kai da ke ai tushe guda ne. Lamarin duniya ya sauya, wanda zamani mai canza. Za ka riski bawa da caca, lokacin azumi ne kunji. Ɗauki jirgi daudar duwa, roƙi sarki ya yafe duka zunubai. Mai fizare na san kun gane, azumi muna yi dan lada ne. Wai ina masoya manzo ne.
A'a, giwar cikin gida, giwar cikin gidan sarkin da.
Nan dai mai yau da gobe shi ɗin ne dai, jallawa azza sarkin daidai, in ka riƙe shi sai ka ga daidai, sai ayyukan ka su zama kyawawa.
Gimbiya Farida uwar gayya.
Sai wanda an bato nasa daɗi, daɗin da ya fi daɗi daɗi, annabi ne mabuɗin buɗi, da ka riƙe shi sai ka ga buɗi. Mai sansa shi nake yi wa taɗi, mai kinsa ni da shi ba mu gana.
Giwar cikin gidan sarkin Daura, Mama Damuna marka marka. Gimbiya Farida uwar gayya. Kainuwa da shan Allah ki kiran fara marayi gagara turewa.
A'a, kowa ya tsaya matsayi nai, kowa ya je shi ya sha'ani nai, haka rabi ya lamari nai, in ya so ɗaga ka abu nai, mutanen sai gani da magana ya ko za a taru ba a saukewa.
Gimbiya Farida uwar gayya.
Gimbiya Farida ta sarki, a daure ke kike da masauki, mai shimfiɗu gami da mataki, Allahu ya nufa ko sinki, ki yi umarni a ki in ki in batun ko ba musantawa.
Giwar.